Menene Resident? Daga Muktar Isa.
To, Malam Muktar Isa, abin da ake kira resident a tarihin Najeriya shine baturen mulkin mallaka na matakin lardi. Abin nufi shine a zamanin da Birtaniya ta yi wa Najeriya mulkin mallaka, akwai gwamna ko kuma gwamna janar. To wannan shine a matsayin kamar shugaban ƙasa da muke cewa yanzu. A wancan lokacin gwamna suke ce masa. To kuma a ƙarƙashin gwamna sai aka raba Najeriya bayan an dunƙule ta a 1914, sai aka raba ta gida biyu don a sauwaƙe wa gwamna, sai ya zama akwai mataimakan gwamna guda biyu. Akwai mataimakin gwamna mai kula da lardunan arewacin Najeriya, akwai mataimakin gwamna mai kula da lardunan kudancin Najeriya. To a ƙarƙashinsa kowane lardi, wato province kenan kamar yadda su Turawa suke kiransa, to shugaban lardi shine resident. Ita dai kalmar resident a gayanta a Turanci tana nufin mazauni, mazaunin wuri kaza sai a ce resident ɗin kaza. To amma a tsarin mulki na wancan lokacin, abin da suke kira da resident shine zaunannen bature da suka ajiye yake tafiyar da sha'anin mulkin mallaka a wannan waje. Shi ma resident ɗin a ƙarƙashinsa kuma sai aka raba lardin nasa zuwa district district, wato gunduma gunduma. To shugaban kuma gunduma shi kuma shine district officer, a taƙaice sai ake cewa DO. To akwai kuma sub district, shine abin da yake ƙasa da gunduma, shi kuma ake saka ADO ya shugabance shi, wato assistant district officer. Ina fatan ka fahimta.